أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وأعاذنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah madaukin sarki wanda ya mana hukunci, ya gwada mana wannan safiya mai albarka cikin rai da ƙoshin lafiya. Yau 31 ne ko? 31 ga watan 8, 2025. Ci gaba da karatun littafin nan mai albarka na Kitabul Muwatta na Imam Malik rahimahullah, a cikin Kitabul Aqdiyya, babul qada'i fi mirathil waladi al-mustalhaqi, babin da zai karantar da mu hukuncin wato gadon ɗan riskarwa, ɗan da aka riskar da shi ga mahaifinsa. قال يحيى: سمعت مالكا يقول: الأمر المجتمع عليه عندنا من الرجل في الرجل يهلك. Al'amarin da muka tadda malamai kansu ya haɗu akan mutumin da ya rasu, walahu banuna, yana da ‘ya'ya, fa yaqulu ahaduhum, ɗayansu sai ya ce cikin ‘ya'yan nasa, ba dukansu ba, qad aqarra abi anna fulanan ibnuhu. Sai ce, to ni fa ina sane da ba iyakanmu kaɗai da za mu gaji mahaifinmu ba, muna da ɗan uwanmu li'abinmu, babanmu ya ce ɗansa ne. Kaga mutum ɗaya ne kawo wannan labarin ko? Su ba su sani ba. Inna zalika nasaba la yazbutu bi shahadati insani wahidi. Ce wannan maganar nan da shaidar mutum ɗaya fa ba a karɓar ta. Yanzu ya ce wane ɗan uwansu ne, babansu ɗaya ne, sauran ba su sani ba, to wannan shaidan ba a karɓar ta da ta mutum ɗaya. Wala yajuzu iqraru allazi aqarra, wannan iƙrarin da yayi bai halatta ba, illa ala nafsihi fi hissatihi min mali abihi. Ba shi ya ce ya gamsu ba, ba shi ya ce babansu ɗaya ba ga guri nan, ba shi ya ce mahaifinsu ɗaya ba. To shi kenan, yanzu cikin gadon sa zai ba wannan? Ai shi ya yadda, ai sauran su ba su yadda ba. Tunda ya yadda, to ya ɗauki nasa kason sai ya kasa da ƙanin nasa. Sauran ba abun da ya shafe su. Yu'ta allazi, za a bawa allazi shahida lahu qadra ma yusibuhu min al-mal alladhi bi yadihi. Duk kason da za a masa a cikin na hannun wannan ne, in ma bai ishe su ba su ƙarasa can. Malik ya ce, to bari in fassara muku magana, zai muku gwari gwari. Qala al-imam Malik: wa tafsiru zalika an yahlika ar-rajul. Abunda muke nufi, wancan maganar da muka ji ta kama a dunkule, bari a fassara ta warawara. Mutumin da ya mutu, waya turkab ibnaini lahu, ya bar ‘ya'yansa guda biyu, waya turka 600 dinarin, ya bar dinari 600. Fa ya'khudhu kullu wahidin minhuma 300 dinarin. Ai su biyu ne, za su raba daidai ne, kowa zai ɗauki 300 uku ne ko? Tunda su biyu kowa ci 300, daga baya sai wani cikinsu su biyun, summa yashhadu ahaduhuma anna abahu alhalika aqarra anna fulanan ibnahu. Sai ce, to ai babanmu ya ce mu uku ne. Fa yakuna ala alladhi shahida lilladhi sulhiqa mi'atu dinarin. Sai ce, to shikenan, a ɗauki dinari 1.5 cikin naka uku, kamar da kuka kasa wancan rabi da rabi, wannan naka kuma sai a kasa shi rabi da rabi, a bashi 150, kai kuma ka riƙe 150. Wani abu ne? To wancan kuma ya tsira da 300 don bai yarda, shi bai ji wannan magana da ka ji ba. To wato ka leƙo 60, kun tuna ko? Kai ka leƙo a kanka. To Wa dhalika nisfu mirasil mustalhaqi, wannan rabin shine na wanda ya riskar din. Law lahiqa walau aqarra lahu al-akharu akhadha al-mi'ata al-ukhra. To in ɗayan ma ya ce eh lallai ni ma na taɓa ji wannan maganan, to kaga shi ma sai ya kawo. To fastakmala haqqahu, to nasa ya cika, wa thabata nasabuhu, janginsa kuma ya tabbata nasabarsa. Wa huwa aidan bi manzilati almar'ati. To ga wannan matsalar, ita mas'alar ta yi kama, sai Malik ya goya mata wata harka al'adar sai ba mun fahimci wannan ba kam. Yace to wannan matsalar ta yi kama bi manzilati almar'ati tuqirru bid-dayn ala abiha. Mahaifinta ya rasu, sai ta ce ai babanmu ana bin sa bashi. Ko kuma a'a, matsalar ta yi kama da mace ta ce mijinta ya mutu amma ana bin mijin bashi. Wato sawa'un mahaifinta ta tabbatarwa, sawa'un ko mijinta ne, to ita ta shafa. An fahimci matsala? To qadara allazi yusibuha, ita za ta zo ta cire cikin abun da ta samu ne, min dalika daini, na wancan bashin, sai ta biya shi. Law thabata alal warathati kullihim, wanda za a kaddara da sun tabbatar duka, ai kowa zai kawo don a biya ne. To yanzu kuma su ba su tabbatar ba, shi ya tabbatar ko ita ta tabbatar, sai ta ɗauko kwatankwacin abun da za a biya sai ta biya ita. In kanat imra'atan, in mace ce, ai za ta gaji sumuni ne ko warithati sumuna. To dafa'at ilal gharimi thumuna dainihi, sai ta kasa bashin da ake bin baban ko mijin kashi takwas cikin abin nan, cikin kasonta, sai ta ɗauki ɗaya sai ta bawa wannan, wanda da kowa kenan cikin yayan ya yadda haka zai bayar, zai fita sumunin shi ma zai fita ai ko. Wato ita ta yago ba ta ci sumuni ba, to ta kasa nata dukiyar sumunin kuma takwas ɗin, sai ta ɗauki ɗaya sai ta bawa wanda yake bin bashi. Wannan abun ba ilimi ba kan ba za mu iya warware shi ba gaskiya. Haka kawai a zo ma da wannan matsala ka yi ta dalla dalla haka hankalinka kwance, sai dai in ka taɓa ganin sa wani wuri. Ko za ku gwada? Ni dai shekaran jiya kam ma dai gashi a mutum ya je ya goge abun ya wuce, amma shekaran jiya ka ce min ga matsalar nan, ni da kaina na ji za ta bani wahala, don na manta wannan ɗin. Ka san ilimi matsalarsa kenan, manta abin da mutum ya yi. Gashi a littafi ka wuce shi kuma ka a tambaye ka kuma baka sani ba, laifin an manta. Wannan matsalar ba ta yi sauƙi ba. Shine matsalolin da Imam Malik ya warware, wanda kafinsa ɗaiɗaiku ne, a bayansa kuma sai su ɗauki nasa. Mafi yawa malaman hadisi su ba matsalar su ba ne warware irin wannan matsala, don ba abun ba cikin nassi. To duk malamin da ya zurfi a ilimin hadisi bai da ilimin fiqh, to abun da zai dinga yi kenan, sai ya dinga auna dukkan matsaloli da nassi, ko ba zai yi ba. Yanzu nan da aka fara babin, kaji hadisin annabi kawai kala ya sami'tu Malika ya qulu al'amru bi tamam ne, ijma'i ne kawai na malamai, ijtihadi ne, babu nasi. To shi kuma wancan so yake ya ji hadisi, ba zai yi ba kuma. Na daga cikin abun da Abu Hanifa ya dinga ba su kata da wahala kenan a zamanin su. Su daga isnadi an haddace isnadi, an haddace matani, to me ke ciki na fikihu da istinbadi za a zo a tambaye su kuma ba za su iya ba da amsa ba. Shi kuma ana tambayansa zai ce kaza za ku yi, kaza za ku yi, kaza za ku yi. To mutane kuma ka san suna son tsaban abu, ba sai an bi dogon layi ba. Yanzu na hadisin ai dogon layi ne, ce sai kaza ake yi, shikenan hankalin sai a kwanta. Kaza in ka tare sai ya ce to wannan na yi kiyasi ne da abu kaza da kaza, sai ka nema. Amma to irin abun da Ibn al-Mahdi baya iya samarwa a majalisinsa, amma Imam Shafi yana samarwa, sai su Ahmad suka ƙaura suka dawo gunshi. Haka ne.
Ba muna faɗa ba kullum, Ibn Mahdi Allah ya masa arziki na haddan isnadi da matan, amma abu daga ya kau kan hanyar isnadi da matani dai, to shi kuma bai da ilimi a kan shi. To shi kuma Imam Shafi ga isnadi ga matani, sannan kuma ga sanin sirrin abun da aka kunsa cikin maganganu. Allah ya mishi wannan baiwa. Ba Allah ne yake yin baiwar kawai, dan adam bai da wani nasa a ciki. Duk ran da ya jingina wa kansa wani abu kuma daga ciki, to ya irin sifan Qarun, qala inna ma utitu ala ilmin indi. Harka na iya harkan kasuwa ne shi yasa ya samu wannan dukiyar. Ka ce Allah ne ya ce na inna ma utitu ala ilmin indi. Allah ya ce to akwai wanda suke da ilimi kafin sa ko Allah ya halaka su, kuma akwai wanda suke da ilimin kasuwancin kafin sa, ko shi ya ta fara yi duniya gaba ɗaya. To ina suke? Ya tambaya ina suke. Awalam ya'lam anna laqad ahlaka min qabli min al-qurun man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jama'a. Sun fi shi tara kuɗi, sun fi shi ƙarfi, amma ina suke yanzu? To kun ji yadda za ta yi. In kanat imra'atan warathat thumuna dafa'at ila al-gharimi thumuna dainihi, ta biya shi 1/8 na bashinsa, ya jira sauran in da suka yadda su bashi, in ba su yadda ba kuma shikenan, wa shaidansa? Kun gane matsalar nan kuwa? Ita kan ba ta yadda ba ana bin mijinta ko ana bin babanta, ba ta samu takwas ba, ai ba takwas ɗin gaba ɗaya za ta ɗauka ta bashi ba. Cikin nata kason sai ta buga shi adadin abin da ta samu, sai ta bashi. In ta bashi, da kowa ya yadda cikinsu ya ɗauko irin nata ya biya bashi, nasa zai rage. To tunda ta yadda, ita abun ya shafa, kuma ita kam ta sauke nauyinta. Sauran ya rage da su da mahaifinsu nasibinta. Yawwa, yawwa, kaga bayan sai an biya shi duka ba, ai ya samu ma da ita ma ta yi tawaye dai ba zai samu komai ba. To sauran kuma su ma in sun ce sun yadda su biya, in ba su yadda ba kuma kaga bai da wani shaida shi wanda yake bin bashi.
Inda babu shaida.
Yayi mana a dama inda aka yi mun samu ɗaya kaɗai ya kawo cikin magadan ɗaya, don wani ya zo a cikin marasa gado ya ce sun ce ba su yadda ba, ya za su da shi? Zai ne me kake da shi cikin dukiyar da za ka kawo mana shaida yadda za mu yadda? Ko ba gane magana ba? Misali, ni bana cikin gado, amma na san da zancen. Da na kawo zancen, magadan sai su ce mini, me naka a ciki? Koya eh, ba mu yadda ba mu, don ba mu sani ba, ba mu ji ba. Wane kotu? A kotun iya abin da za su ce kenan ai. Dama a kofan gidanmu za yi ne kake zamani? A kotun za a je. In an je kotu suka ce su ba su yadda cewa, yawwa, sai ga matsalar tana zuwa gaba wanda za a zo haɗa da rantsuwa. Shi wanda yake bin bashi, in kuma ɗa namiji ne fa ya yadda, ku gane matsalar. In mace ce ta yadda, iyakan abin da za a iya yi ba magana a nemo wanda zai shaida. Amma in ɗa namiji ne, za a haɗa da rantsuwa da shaida, don saboda matsalar mace a dukiya daban take da matsalar namiji. Don zai zo gaba nan, irin wanda kuke so a je kotu a nemo shaidu, sai ɗa namiji ne ba mace ba. Za dai ku zo kar muku sauri ko ya ce wai yauwa kana riƙe da namiji, an kawo matsalar mace, ya kamata ka ce to ba yauwa ba. Mu je. Wa in kanat ibnatan warithata nisfa, ai in ya mace har kaga dai har yanzu kan mace ake magana. In kuma ya ce ta mamaci, sai ta shaida cewa ana bin babanta bashi ko ana bin mijinta bashi, in kan mahaifinta ne ita kadai, ai tana gadon rabin dukiya ne. To yanzu kuma za a kasa ne cikin rabinta, a ɗauka a bawa wancan kanan daga cikin bashinsa. Allah sa dai muna tare. Dafa'at ila al-gharimi nisfa dainihi. Kun gani nan kuma zai ma ya ƙaru ai. Wato dama ana duba gwargwadon abun da wanda ya shaidan masa, abun da yake da cikin gado, shi za a kasa a bashi. Tunda kaga wancan sumuni ne ai ɗaya ya samu. Yanzu kuma da aka samu wanda yake da kaso mai kauri, ita ce ya, kaga ya samu rabin nashi, wato sun yi rabi da rabi kenan. Mafhum? Tayyib.
Ala hisabi hadha yadfa'u ilaihi, gwargwadon haka ake bashi. Man aqarra lahu, duk wanda ya shaida masa cewa lalle ya san da wannan bashi, minan nisa'i. Kaji matsala? Minan nisa'i. Qala Imamu Maliku wa in shahida rajulu, an zo gun. Idan ɗa namiji ne kuma ya shaida cewa abunda matan nan ta ce, wancan matsalar mace ce, yanzu kuma ɗa namiji a cikin masu gado, sai ya shaida cewa lalle anna fulanan ko anna li fulani ala abihi daina, wane na bin babansa bashi. To uhlifa sahibu daini, kun gani? To sai a je kotu, kai mai bin bashi za ka rantse kana bin bashin nan, tunda dai ka samu ai shaida ɗaya. Kun gane? Kaga zai haɗa shaida ɗaya da rantsuwa ɗaya. Farkon babin mu kenan. Dole sai akan dukiya ana buƙatar shaida da rantsuwa. In ba a samu shaidu biyu ba, za a haɗa ne da rantsuwa, sai zama rantsuwar ta zama matsayin me? Matsayin shaida. Uhlifa sahibu daini ma shahadati shahidihi, sai hada da shaidan wannan wanda ya yadda cikin 'ya'yan mamaci. Wa udiyal gharimu haqqahu kullahu. Kaga nan gun ba tsoka ba, me za ce? Yawwa, ba tsakura mishi zai ba. Wancan ai tsakura aka yi, amma yanzu duhu za a bashi saboda me? Ya samu ƙarfin da wancan matar ba ta da shi. Saboda kun san me ya bambanta matsalar nan? Mace ba ta da hukunci, ba ta da haƙƙin tsayawa shaida ita kadai. Kun fahimta? Amma namiji ƙarfin biyu mata yake da shi. Shi yasa kuma nan da ya shaida aka nemi shi mai bashin ya rantsuwa kawai don a haɗa ƙarfi guda biyu. Kun gane magana? Amma wancan mace ba ta da wannan ƙarfin, shi yasa ba ma nemi, kawai sai dai tunda ta yadda ta biya cikin nata. An wuce wurin. To mu je. Walaysa bi hadha bi manzilatil mar'ati, wannan namiji ba matsayin mace yake ba, wato mas'ala ce daban-daban. Amma da matsalar ta zuwa mutum haka, ai zai ce duk sai su yi abu guda ɗaya ne, tunda dukkan su abin da ake nema gunsu bashi, su biya bashi ne ko? Amma kaga ilimi ya zo ya bambanta tsakanin mace da miji. Li'anna rajula tajuzu shahadatuhu, ai shi namiji ai shaidarsa a zai amfani a kotu. Wa yakunu ala sahibi daini ma shahadati shahidihi, shi kuma mai bin bashi tunda ya samu shaida guda ɗaya, to sai ya ƙaro an ya halifa, ya rantse, wa ya khudha haqqahu kullahu, anan ne sai a bashi dukkan abun da ya da'awarsa. Matsala ta fito ba ta da ƙura. Fa in lam yahlif, in ya gaza rantsuwa, akhadha min mirathi alladhi aqarra lahu qadra ma yusibu min dhalika ad-dayn. In yace a maganar rantsuwa ba zan rantse ba, amma ai shi wannan ya sani, to shi kenan yanzu ya ci ɗaya. Wanda ya shaida ya tabbata lalle yana bin babansa bashi duk da bai rantse ba, ai shi ya shaida, to ya rabo shi ma matsalarsa ta dawo irin matsalar mace, saboda ba shaida na biyu. Dama shaida na biyu shine rantsuwan mai dukiyar, tunda ya gaza rantsewa, amma dai ai shi bai fasa cewa yana bin babansu kuɗi ba. To saboda haka sai a ɗauka shi ma cikin nasa kason kamar yadda aka ɗaukan ma mace cikin kasonta. Allah samun gane. Wa ankara alwarathatu ko fa in lam aqarra lahu qadra ma yusibu min dhalika ad-dayn li'annahu aqarra bi haqqihi, ai shi ya tabbatar. Wa ankara alwarathatu, sauran kuma magadan sun musa. Wa jaza alaihi iqraru, shi kam sai a tabbatar masa da tabbas da ya bayar akan ana bin babansu. Matsala ta gama fita. Babu alhamdulillahi allazi wafaqana li hadha. Na'am.
A wannan da ya ba da shaida namiji a kan cewa sai wannan ɗin ya haɗa da yanzu an samu damar biyan haƙƙin.
Duka.
Shin a cikin wannan wanda ya shaida cewa ana bin babansa bashi ne zai biya haƙƙin duka, ko kuma dukkan su za su kawo, don saboda akwai abin
Ai tun da yanzu gashi shi mai bashin ya samu shaida da cikinsu, kuma shi yasa aka neme shi ya zo ya rantse. In ya rantse yanzu wayannan ɗin dole ne za a karɓa ba su, dole za a karɓi cikin nasu, saboda ai Abun da'awar da ya yi ta tabbata, saboda rantsewarsa kan haƙƙinsa da kuma ɗan uwansu ya shaida. Saboda haka yanzu cikin nasun za a ɗauko a haɗa da nasa wanda ya tabbatar don a biya shi. Na'am.
Yanzu a bayan mun karanta shi a mutum mamaci ɗayan ya amsa ya yarda baban ana bin shi bashi, sauran ba su yarda ba, sauran sun ce da nasaba zai tabbata, shi kadai na sauran ya zaci ba ya ba ya.
Kun gane me ce? Na'am.
A can akan mahaifi ya ce mahaifinsu na da wani ɗa a farko farko. Wannan ɗan ɗin yana daga cikin wanda zai gaji mahaifi. Sauran sai suka ce ba su yarda ba da wannan ɗan. Shi wannan ɗin da ya yarda ɗin sai aka ce shi zai raba dukiyarsa ya ba wancan. To shin
To na gane. Matsalan bashi daban, matsalan gado daban. Wannan sauke nauyin wani ne, wancan kuma kwashe nauyin wasu a ba ƙara wani ne. Kun gane matsala? Ba matsala ba ce ɗaya. Wancan ana maganan shi ai shigowa ya don a ɗauki nasu a bashi. Haka ne? A bashi shi nashi. Ba bashi ba ne. Amma mahaifinsu ai bashi ake binsa. Ka fahimta? To shi ya bambanta matsalar, kamar yadda aka bambanta tsakanin miji da mace kuma akan matsalar.
Nasaba yanzu yake tambaya. Nasaba.
Nasaba? Wai nasaba ta tabbata ko ba tabbata ba?
Sai sauran sai da nasaba zai tabbata.
Eh.
In ba su sauran ba su ba.
Oh, wato kamar ya fahimci ɗazu da aka ce idan sauran sun tabbatar nasaba ta tabbata. In ba tabbata kuma sai ya tashi da gadon wannan rabin gadon kawai ya tafi. Sai ya kama hanyar shi. In ma zai tafi Shirani Lagos, wani ya riƙe na shi. Ya fita? Babu nil qada'i fi ummahatil auladi. Wannan kuma ana magana idan mutum yana da baiwa da ya saya, sai ta burge shi, sai suka shiga ɗaki da ita, sai suka haifi ‘ya'ya. To ita gado za ta yi. In ka koma dukkan adadin masu gado, za ka samu a maza 10 da aka ce su za su gaji kowane mutum, su ne suke cancanta su yi gado, maza 10 ko? Haka kuma an dawo kan mata, wasu ka ce bakwai ne, wasu ka ce tara ne, wasu ma har suka riskar da su 10 su ma. To su kuma a ciki akwai mace da ba jini ba ce, ba matar aure ba ce, amma kuma za ta gada. Ita ce wa? Ummu walad. A sama namiji fa? Bawa wanda aka yanta shi, maula, in ka ce maulan ni'ima, zai gada ko ba zai ba? To shi muke magana sa kan nan yanzu. Ka gane magana matsalar da muke cikin, muna magana maula ni'ima inda karanta cikin Izziya. In ma ka manta sai ka tuna. Qala Yahya qala Malikun an Ibn Shihab an Salim ibn Abdullah ibn Umar. Salim dan Abdullahi daga babansa ya ce Umar dan Khattab qala ya ce ma balu rijali yad'una wala'idahum thumma ya'zilunahunna, thumma ya'ziluhunna. Wai bai faru, me yasa? Shine ma balu. Wai me yasa wasu mazaje ne sai su je su sadu da bayin su, barorin su mata, sannan kuma sai su yi azlu? Sai suka ce to azlu anan yana da ma'ana guda biyu ne. Akwai azlu wanda asalin azlun kenan da aka gina shi kansa shine a sadu da mace sai ba za a yadda ruwa ya shiga ba. Shi kuma ruwa suka ce sabbaq ne, alma'u sabbaqun. Shi ba wai haka kinza kake ka yi shi ne? A zai iya yiwa ma kai baka sani ba. Mafhum? To suma wala ya'ti walidatan ta'tarifu sayyidaha anna an qad alamma biha illa qad alhaqtu bihi waladaha fa'ziluhunna ba'du aw utruku. Umar bin Khattab ya ce to bari ku ji, duk wata baiwa da ta zo ta ce wato mai gidanta fa ya sadu da ita, sai Allah ya hukunta musu yaro, to ya tabbata sai na danganta masa ɗan, don ba sa son ai asalin masu yin azulun ba sa so a danganta musu ‘ya'yan bayi. Ko gane maganan ba? Ba ai in kun tuna hadisin Khaibara da suka tafi can, sai suka ya Rasulullah ga tsaye mun zauna a bayan gari ba ma tare da iyalanmu, abun kuma ya fara jan lokaci, ba ma so ba mu da mata, barori muke tare da su, mu kuma ba ma so su haifan mana, don saboda ‘ya'yanmu za su zama ne. To sai annabi ya ce to duk ɗan da Allah ya hukunta za a haife shi, ku ji, sai an haife shi.
In kun ga dama ku yi, in kun ga dama ku bari. Malamai suka ce mun samu inda za mu rabu. Anan kun ba? Yawwa, in kun ga dama ku yi. Ya Rasulullahi, muna so mu yi azulu. Ya ce ku yi, amma duk ɗan da Allah ya hukunta zai zo duniya ai ya zo. Wasu suka ce to hani ne, wasu suka ce a izini ne. Kai me ka fahimta? To yana ma za a rabu inda ake rabuwa kenan dama. In dai za a kawo ma abu da wannan sigar dai, insha Allah sai saɓani sai ya faru tsakanin mu. Sai dai ana son saɓani ya zama cikin girmamawa. Tunda cikin nawan dai ka fahimci wani abu daban, ni na fahimci wani abu, ai akan abu ƙwaya ɗaya ne. To na me za mu rabu? Babu. To wannan suka ce sun yadda kawai a yi ne. Da ba don ana so ba a haramta a yi ba, ai ba tsoron su yake ba. Zai ce kai, kada wanda ya kuskura ya wannan abu, haramun ne daga nan har ai tashin kiyama. Ai bai ce haka ba. Suka ce to da kuma umurni ne karara, sai ce to ku je ku yi wannan abun, daga yau shari'a ta tabbatar muku da shi, ko ba ce ba. To kaga nan akwai mahallu anniza, nasi ya ba da daman asaba. To ga wata kuma nan, Umar bin Khattab ya ce duk wata kuna wai me yasa kuke sai ku je ku sadu da bayi ko sai ku yi azulu kuma saboda ba ku son ‘ya'yansu? To bari in gaya muku, in dai wani ku yayi kuskure kafin ma ya zare ruwan kuma ya zare sai aka samu yaro, to sai na danga abun da baka so sai na yi. Shine abun da ya faru wannan. To me yasa su ma suka ƙin su? Da Balarabe ya raina bawa sosai matuƙan gaske, kuma har yanzu kallon da suke mana kenan. Mu ba kar ka zaci kana burge su, in koma gefe ne zagin ka suke ci. Gwanda su kuma kan na Koriya can wanda suka yi nesa da mu ɗin nan, mutanen wajajen Rasha, su Koriya, su Azerbaijana, su kallon ma 'ya'yan birrai suke wallahi. Kuma wallahi wani abun da gaske suke. A cikin mun nan akwai wani ba marabarsa da gwaggon biri. Wallahi an nuna hotonsa, aka nuna gwaggon biri na wucewa kaman 'ya'yan baffanni suke. Su kuskura su fara su tona musu asiri yanzu nan. La yati walidatan, mun gama nan ko? In kun ga dama ku yi, in kun ga dama ku bari, amma dai ni ga sharaɗin na kafa, duk wanda baiwarsa ta zo ta ce ya sadu da ita kuma gashi sun samu yaro, to sai na ɗauki yaro na danganta musu. Ko ya ce ya zulu, ya ce ya zulu, wato ba ɗanka ba ne, sai ce ayal ma'u sabbaku, ruwan wancan ruwan mayaudarin ruwa ne, kanka ankara kuma ba sai ka sani ba. Sai ga wani ya auri mace, haɗuwarsu ɗaya, shi bai ma sani ba, ashe ta ɗauki ciki, saboda alma'u sabbaku. Shi baya zuwa sai an ba shi shawara, sai an ba shi oda yake yin kayan shi. Wa haddathani Maliku an Nafi'in an Safiyata binti Abi Ubaidin annaha akhbarathu anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala ma ba'd rijali yad'una wala'idahum thumma yad'uhunna yakhrujna. Gashi sun sadu da su kuma suna barin suna yawo titi titi bayan sun zama mata kuma ko? Wato ana so daga an sadu da su su fita daga cikin bauta, su dawo gida, sun zama barori, sun zama mutuncin matan aure suke da su. Su kuma matan gida ba abun da ba sa so kamar wayannan barorin. Ko ba daura muku aure akai ba, ko ba tara mutane, ko ba kayan aure aka muku, haka kawai yayi ku zama ɗazu ɗazu kina mini wanke wanke, yanzu kuma kin zama kafaɗa da kafaɗa da ni, ba sa so. Yace ai an raina su ne. Ko ka auri yar mai gadin ka, sunan ma ba sa so, ai kaskanci ne. Su kuma yayan masu gadin sai zo suna raina su. Don mace komi kaskancinta a gida, daga ta sadu da mai gidan, to daga ran nan ta samu kanta yanci. Za ta zo ma kan hajjiyanta ta zage ta. Don abin da ya haɗa ta da mijinta ya haɗa su. Kenan magana ya ƙare. To, la ya'tini walida, babu wata baiwa ya'tarifu sayyidaha, wanda kuma shi jagoran lalle ya yadda, qad alamma biha, ya sadu da ita, illa qad alhaqtu bihi waladaha, sai na riskan masa da ɗan. Fa arsiluhunna, in kun ga dama barorin naku fa arsiluhunna, ku sake su, irin wancan ne, ba'du aw amsikuhunna. Qala Yahya qala sami'tu Malika yaqulu al-amru indana fi ummil waladi. Lamarin da muka gada nan Madina a ilmance akan baiwa wacce aka shiga da ita ta haihu, idza janat jinayatan, in ta yi laifi, damina sayyiduha, to jagoranta shi zai ɗauka ya biya, zai biya. Wato ta je ta tafka wani abu sai an biya, to mai gidan shi zai je biya. Ma bainaha wa baina qimatiha. To yanzu dai sai abin da ya rage masa zaɓi, in ya ga dama, in abun ya kai ga itan kwaso kan za a ɗauka a bayar, to sai dai ya ba da ita. In kuma a'a, shi ba son rabuwa da ita duk da ta mai laifin nan, to a yi kiman kuɗinta a kasuwa, sai ya ɗauki kuɗin sai ya biya su. Kamar me in ta je ta yi kenan wai? Tab. Yana ka kisan ta zai da kashe wani kam, ita ma rai ne ta taba ko? Saboda abin da aka cewa ijmali kulli ba juz'i ba ne. Fakatabna alayhim fiha anna nafsa, ta kashe rai, ta kashe ranta. Walaysa lahu an yusallimaha, walaysa alayhi an yahmila min jinayatiha akthara min qimatiha. Amma kuma ba shi kuma mai gidan ba za a ɗora masa sama da abin da ya wuce kuɗinta ba. Ta je ta tafka, kaga magana ta zo, ta tafka wani laifi, laifin ma har ya fi na ƙiman kuɗinta, har ya fi nata kanta. To iyakan abin da za a tsaya dai, ko ita ko ƙimanta. Amma abin da ya kama za a wuce nan, to ban da shi, shi kan bai ji ba bai gani ba. Abin da zai kama a kashe rai, sai ce ai bai wata shi ma sai a taba shi. A'a, in na biya ne a biya, don dama ai shi kadara ne a gunsa. To kadara kuma ba ta hukuncin kadara baya kuma hukuncin mai ita har da rai. Babul qada fi imaratil mawati. Nan kuma mun shiga wani babi daban ba wannan ba, mun daina wannan zance yanzu kwata kwata, mun koma ɓangaren gonaki da dazuzzuka aka abin da shafi wannan ne. Kaga hukuncin ya sha bamban. To hukuncin daji da hukuncin gonaki. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحيا أرضا ميتة فهي له. Duk wanda ya zo samu daji ba na kowa ba ne, ba a noma, ba a shuka kansa, sai ya zo ya kama ya sare daji, ya yi gyaran komai, ya shuka wani abu wanda alhali ba hannun kowa kai, to ya zama nasa. Sawa'un Land and Survey sun sani, in ba nasu ba ne, me nasu a ciki? Sawa'un Land and Survey sun sani ko kuma wace hukuma ce kuma a zubda ko su masu zubar da ginin nan a zubda ko? A zubda dai, a zubar da gini suke. Su kan ƙarƙashin wani ministry suke ne? Na urban planning ɗin su ƙarƙashin mene? Su zaman kansu suke? Har da minista suke da shi? Regional planning. To kaga ga urban planning suna ƙarƙashin regional planning ko? Su kuma regional planning suna ƙarƙashin commissioner waye? Na Land and Survey. Ministry mai zaman kansa ne kamar na Land and Survey? Me bambancin su to? Yo, kowa ne cikin da commissioner mai zaman kansa? To su je, ba damuwa, kar ku damu. Ko ma yaya dai mun gane ƙasa wacce ba hannun kowa, kaga kenan ba hannun ma urban planning ne. In an ce ba ta hannun kowa, ka ce urban planning sai sun mun koyar da ta'addanci a ƙasa. A in su ɗin kansu baya cikin hannunsu, ai su ma mutane ne, kuma hukuma ce ta ƙasa ta mallaka. Saboda haka in ba hannunsu ci, ka je ka samu ka gyara, to ya zama naka. Wannan shine hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wasu dokokin kuma in sun zo na ƙasa, za a itibarin su Saboda ai shi ma manzo Allah alaihi salatu wassalam maganar sa jawami'ul kalim gare shi. Man ahya ardan mayitan fahiya lahu. Kaga in hannun wani na kai ba mayitan ba ne. Wannan istisna'in gwanda mu yi shi saboda karatu ya fito. Walaysa li'ilqin zalimin haqq. Wanda ya zo kawo hannu ya ce zai mallaki abun da ba nasa ba, ai sunansa azzalumi. To ai kuma shi azzalumi yana da wani haƙƙi nashi ne? Shine abun da hadisi suka ce irqu huna, bishiya in ta tsira ga inda aka shuka ta nan gu, amma jijiyoyin ta fa, to ita ma tana zalunci ne, tana mamaya ai inda ba sa ta ba ma za ta iya sa me har ta shiga inda ba huruminta ba ne. Domin dai ka kafa bishiya kusa da katangan gidan wani, to insha Allah sai ta je ta fasa mai gini, sai ta je ta tayar masa da interlock, ko ba ta yi? Wa ya sa ta? Ba zalunci ta yi ba? To shi kuma azzalumi yana da gurbi ne nan ba wurin ki ba ne. Duk inda aka yi zalunci, wato ana so a mai da shi gurbinsa. Na
Ita ba ta da laifi, ta da
ita bishiyar ba? To amma kuma abun ta yi zalunci ne ko ba zalunci ba ne? Fasa ginin wani, fasa interlock ɗin wani, na ji sa ta aka yi, amma wanda ya sa ta ne ita ta yi mana, ba ta je ta bunƙasa ba har ta shiga haƙƙin da ba nata ba. Kawai ai misali ne. Duk mutumin da ya shiga haƙƙin da ba nasa ba, ai bai da bakin magana akan haƙƙi. Shine kawai hadisi sako da yake so ya bamu. To a yanzu don bishiyar ta je ta yi rassa ko ta yi jijiyoyi gidan wani, ta fasa mai gini, sai ya ce ba laifin da ba ne, sare ta za a yi. In bai yadda ba, ya za yi? Shi mai ginin bai yadda ba, ya za yi? Na ƙwarai ya ce ni fa wannan abun bai yadda a ci gaba da yin haka ba. Dole mana. To tun da za a cire, tana da gurbi ne? Shi ne dai abun da hadisi yake guda, ba ta da gurbi. Qala malikun wal irqu zalimu kullu ma tuqira, kullu ma tufira, duk abun da aka binne, shine dai ka zanzan muke yawwa, aw ghursa, ko aka dasa shi, bi ghairi haqqin. Ka fito? Tayyib. Wa hadathani an Malik an Ibn Shihab an Salim bin Abdullah an abihi anna Umar ibn al-Khattab qala man ahya arda maitan fa hiya lahu. Qala Malik wa ala dhalika al-amru indana. Haka muke, haka muka same shi a garinmu, kuma haka muke tafiya kai. Wanda ya shiga dajin Allah ya je ya samu ba kowa, inda za gane ba kowa, ka sare daji yau, ka sare shi gobe, har ka zo ka tattara, har ka ƙone shi, har a zo a yi huɗa, har a zo a yi shuka, duk ba wanda ya magana, yana ma ba mai shi. Daga dimo ka taba inda mai shi fa ƙwarai da gaske. In gwamnati ne ke mallakan gwamnati ne, ai suna da hukumomin da suke yawo cikin daji suna kulawa da taɓa wannan haƙƙi, wannan ungurmin daji. To ba su zo ba, ba su zo yau ba, ba su zo gobe ba, har kai wata ɗaya, har kai shuka, har shuka ta tsira, har ta yabanya, har aka yi maimai, har ka zo ka cire kayanka, ba wanda ya zo ba, sai ka sa iyakoki ba kawai, ya zama naka. Bai za mu kwana nan? To za sauran minti na? Minti 5 ya rage? To in mun shiga babin akwai inda za mu je? Mu ƙara, za mu ƙara babin ko? To babul qada'i fil miyahi, an zo maganar rijiya, maganar lambu, maganar dam, maganar magudanai. To anan wannan kuma shine hukuncinsa. حدثني يا عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم أنه بلغه أن رسول الله ابن محمد بن عمرو بن حزم يعني cikin kibaru tabi'in, asalinsa mutumin Madina ne, al-Ansari ne. To shi yasa zai ce balaghahu, labari ya kai domin shi ya saura kaɗan ya ji daga manzon Allah, yana ji manya-manyan sahabbai. Muhammad ibn Amr Hazm ba almajirin Umar bin Abdul Aziz ne. Muhammad ibn Amr ba Ibn Hazm al-Andalusi ba, Ibn Hazm daban, Muhammad ibn Amr ibn Hazm daban. Ibn Hazm wannan ai dan karnin kaza ne, na nan ne, na kwana kwana nan ne. Tsakaninsa da wancan ana neman su fi shekara 300 ko ma sama da haka.
Haddathani Yahya an Malikin, to mu sai sai anna Rasulullahi qala fi sailin mahzurin wa mudhainibe. Duk wannan fi sairi mahzur wa mudhainibin sunaye ne. Kar ka ce kana ƙoƙarin fassara wurare. Annabi yayi magana akan wato ruwa da yake fitowa ta mahzur da muzaini, yumsiku hatta al-ka'baini thumma yursil ala al-asfali. Da nan ba ku shawara ku bari hadisin nan mana sati na gaba mu tashi kan shi. Ya fi kyau don yana da, kun ga shi isnadinsa ya danganta ga manzon Allah, za mu samu fawaid sosai a cikin Ibn Abdul Barri a kansa. Barin sa mu za mu insha Allah ta'ala mu tashi kansa ranar Lahadi mai zuwan Allah sa muna da rai, don mu faifaye mu yi bayani abinda muka samu magabata suka fassara shi. To bismillah. To sallan la'asar ko azhar ko isha ita ce rubaiya ko? Dama wani ya ba mu shawara a Facebook nan ya rubuta cewa masu tambayan suna yin tambaya amma ba a jin tambayan, sai a ji amsa kadai. To ko da a taimaka wajen karanta tambayar kuma bayan mai tambayan ya yi ta, sai a karanto tambayar sai a ba da amsan don mai sauraro ya riska duk biyu. Da shi wannan shawara tasu ta yi kyau. Na.
Sallar rubaiya ne ya zanna a raka'a ta uku, aka yi masa tasbihi sai ya miƙe. Sai ya kawo guda ɗaya ya zauna. Ya zauna sai ya daɗe. Yana tahiya, ya daɗe sosai. Sai wani mamu a baya sai ya ce, "Liman, sallama kawai za ka yi." Sai limami ya sallama. To shi ne wai wanda ya magana nan ne.
Dai abin da ya dai, in kuna da kuɗi ya kamata ku bashi. In ma kuna da kuɗi ku bashi. Ka gane me nace? To jama'a, masu mai tambayan tambaya da ya ko ga saboda wanda suka ce a maimaita, mutane ne suna sallah da liman, sallan azhar ko la'asar ko isha, ita ce ruba'iyya ko? To sai liman din yayi raka'a uku ko sai ya zauna. Ya kaga yayi zaman da ba mahallinsa bane, yayi ƙarin aiki. Nan gurin mahallinsa tashi ne ba zama ba. To wannan zaman sunansa ƙari ko? To da ya tashi bayan an mai tasbihi ya tashi ya je ya ƙaro raka ɗaya. Kaga wataƙila shi ya shiga damuwa ne yanzu. Wannan zaman da yake duk ya zai yi, ya sallama, kabli zai yi, ba'adi zai yi. Ai kaga don ya samu wannan rikicin, shi mai ce wancan maganan shi kuma ya ga wataƙila liman ya rasa ya zai yi ne, sai ya ƙare shi da ilimi ko? Sai ya ce to liman, sallama kawai za ka yi. Ai ya taimake shi. Wato ba wani abu za ka yi ba, in ka yi sallama sai ka yi ba'adi. Eh mana. Eh, ai zaman da ya yi ba mahallinsa ba ne, saboda haka ya yi ƙari ne cikin aiki. To wannan ƙarin fa ya zai da shi? Na wali ziyada da sajadatani ba'da salami ko ba ba'da salami ba? Kaga yanzu da ya ce masa liman sallama kawai za ka yi, da in ni ne sai ce kawai daga baya kai ba'adi. Kaga wanda ya taimaka wa liman. Don ni kun yi ba'adi yawwa. To kaga ba nan ya yi kyau. Wato hukuncin wanda ya magana nan na ce ma in akwai abun da kuke da shi a hannu ku kyauta mai, saboda masani ne kuma ya fidda liman nan cikin iskali. Liman yana kuma wannan maganan da ya yi maganan gyaran sallah ne. Dama mun ce har magana guda huɗu ma ko biyar ya halatta saboda hadisin musi'u salati. Kuma cikin hadisin ka fidda wa'annan maganganu. A nuqisati salatu am qusira, ko a qusirat salatu am nuqisa. Sai manzo Allah ya ce laysa kullu hadha, a lafazin wani lafazin sai ya ce a'a, ɗaya kam dai an yi. Ya ce ya Rasulullah, yau kuma sallan nan tauye ta muka yi ko kuma dai ƙasaru ne, ƙasaru muka yi ko kuma dai mantawa ne? Sai manzo Allah ce a'a, ba yi komai ba, wato ba a tauye sallan ba, ba a yi abun nan ƙasaru ba. Sai ya ce ɗaya dai ya faru, an samu magana nawa? Biyu. Sai manzo Allah ce wai abun da Zuliya da yake faɗan nan kam kuma kun gamsu da shi a sadaka? Suka ce eh. An samu nawa? Hudu mana. Tambayar da ya yi musu, amsar da suka bayar ya zama nawa? Magana huɗu. Shikenan sai ya ce to, sai kabbara, ya yi sajada guda biyu, sai ya sallame. Kaga wannan maganganun da suka yi nan Su ne malaman fiqh suka ce in dai magana ne na gyaran sallah, ko ta kai muhawara ta maganganu guda huɗu ko biyar, to baya komai a sallah illa gyaran sallah ne. Yace al-kalamu fi salati illa li islahiha. Ai wannan kalam ne li islahi salati ne, don yadda sallar za ta gyaru ne. Saboda haka abun da yayi daidai, in ma akwai yadda za a kyautata masa, a kyautata masa. Ya yi kyau wannan na.
In tasbihin aka bi shi da shi da bai zai ba.
Bai sani ba faɗan, ko kuma liman ɗin jama'a shi kansa in ya rikice sai tambayi jama'a, wai jama'a da Allah ina muke ne? Yana da kyau sosai. Wani lokaci fa kana cikin hayyacinka cikin sallah, kana cikin hayyacinka, wani abu ka in ya gilma, wala ka rasa ina kake. Ni kam wani abu ya sha ma faruwa da ni, kuma wallahi ba yanayi ba ne zai sa wannan abu, amma dai rashin kulawa da sallah ya kan kawo shi. Don duk sanda mutum ya shiga sallah da damuwa da ita sosai, da niyyar zai yi ta cikin aminci, wani abu baya samu shi. Amma ran da ya bar wasu abubuwa na duniya suka gitta, sai ka rasa me kake ciki. Kuma ka san shaidan kuma dama annabi ya ce zai zo ko yana cewa uzkur kaza, uzkur kaza, ma lam yazkurhu ba'd. Abinda kwata kwata in ba sallan kake ba ba zai zo ba, sai shaidan ya kawo ma shi sannan saboda ya samu mai a rikita sallan nan. To kun ƙoƙari kun gyara ta. Kana ciki ka ce da Allah jama'a, wai ni wani ɓangare muke a sallan nan? Yafi su ce ma eh, raka ta uku muke, to alhamdulillah, da ya ci gaba. Na'am.
Akan wanda da kuma tambaya ta saki. Irin waɗanda suke rataya auren su a kan ce in kin fita a bakin aure ki.
Eh, kuma ya san bai sai ya faɗi akan ba.
Kin ɗau waya na a bakin aure ki. In kin yi kaza a bakin aure ki. Yanzu ma a kan kala wannan auren da ya faɗin ya kai makura akan saki uku ne a ko kuma akwai
A taimaka masa ya zama ɗaya mana. A taimaka masa ya zama ɗaya.
Akwai kan wani da akwai malami da yake kalmomi ne da Hausa. Yace da akan aure ya ce za a ɗauki ɗaya wace ma in take a baki. Yace wannan kalma ta kullu.
A bakin aure?
Eh, a bakin aure.
A'a, shi namijin bai da dama a tambaye shi me yake nufi? Ko ba haka malaman fiqh suka ce ba? Idan mutum ya faɗi magana da ke da ihtimali, shi mijin za a tambaye shi, ba wai saurin hukunci za a masa ba. A tambaye shi, kai da kace a bakin aurenki, me kake nufi? Ba za ku taɓa za sake zama tare ba? Ba shi ne watakila yake nufi ne? Zurfin magana ne bai wuce haka. A bakin aurenki, wato auren duk da za ki yi da ni nan gaba a bakinsa ne. Ba ya wuce haka ne? To shi bai da yanci a tambaye shi me kake nufi? Kuma maganan da ya faɗa tana da abun nan ne, harshen damo take da shi. Akwai yiwuwar na yanzu ne, akwai yiwuwar iya zama na a duniya in sake auren ka kuma ba zai yi ba, don Hausa za ta iya kama wannan misali. Amma nan ya yi zurfi sosai ba. Kuma sauran almutabadir bizihin kullum shake hukunci. In an faɗi zance, mene ne farkon abin da zai zo mutum a kwakwalwarsa? Mene ne jama'a? In mutum ya ce a bakin aurenki, me zai fara zuwa a wannan lokacin ne? Wancan din ihtimali ne kuma shadidi, ya yi tsanani sosai. Saboda haka ba za a lizimtar masa ba sai an tambaye shi, kai ne kake nufi? Ya sake da mana na mata, shi kenan, fal qawlu qawluhu. In ya ce uku nake nufi, fal qawlu qawluhu. Ko amma dai saki ne kam, aƙallu shay saki ne ciki. Amma dai in za a sakin da uku aka fara ko da ɗaya, wanne ne na sunna ne na bidiya? To na me za a bar na sunna a saurin kai shi na bidiya don saboda bata mai aurensa? Allah shi ne masani. Ka san kowane magana mutum zai yi ta, ya kamata ya yi ta ne yadda take. Ihtimali ne, ihtimali baya karɓan mafi tsanani kullum. Allahu a'lam. Eh, akwai sadda mutum zai yi shi a babin jahilci, akwai sadda mutum zai yi shi a babin fushi. Raina ya bashi, wannan abun da ake yin nan ba waya na ba, na yi gargaɗi, na yi gargaɗi. Kuma mafi yawa da ake wani samun wannan ɗin, in dai waya ne aka yi wannan gargaɗin, to shi mai gargaɗin akwai matsala. In ba matsalan kuma ka za ka zo ka ce ɗauki waya ta mana ki duba. Amma ta handa wala kowa ka na dole ba sai ta sa dokoki ba. Wayan ka za ta kwana 1000 a hannunsu, ba ka da ƙuran komai, ina ruwanka da su? Ba pin ɗin ma ka ba su, PIN ɗin waya na kaza ne. Amma sunayen da kuke sawa a wayoyinku, wai jiya nake jin wani abu, wani mutum ne ya sa wato hayatul qalbi, ya rubuta hayatu qalbi, suna namban wani ne amma hayatu qalbi, wannan kuma rahatul qalb, wancan kuma rahatul bal. Da matar ta ga lalle wannan mijin nan yana da karuwai guda uku. Eh, wa'annan sunayen, eh, a Larabawa aka yi, a Larabawa ne. A cikin fishi ta ɗauki wato rahatul qalbin nan, wato wancan matar fa da ita yake hutawa fa, wato wannan kam kawai zaman gidan take. To wato me amfanin zama na gidan tun daga wacce take hutar da shi a gida? Ya kira, sai mahaifiyarsa ta karɓa. A ce layin wayan mahaifiyarsa ce. Na biyu kuma shaƙiƙiyarsa ce, duk ƴan uwansa na jini. Shikenan sai kuma nadama. To duk mutumin da yake hukuncin abun da yake ransa yake hukunta wanda shi abun da ya same shi kenan. Dan mu da yake ranta kenan. Rahatul qalbi sai mace kawai a waje, mahaifiyarsa ba rahatul qalbin ta ba ne. Qurratul aini, wannan yar uwar tasa ba qurratul aini ba ne. Shikenan. Daga wannan suna kuma dama na soyayya ne aka ɗauke su. Shi kuma sai ɗauka ya tsora wa iyayensa kawai abunsa. Bai huta ba. To ita kuma bata sha wahala ba, bata ji kunya ba. To saboda haka kowane abu da za a yi, a yi shi bisa ihtimali mafi sauƙi. Na'am, alaikum salam. Na'am.
Hadisin ya nuna Manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi tambaya. Wancan kuma wanda tabi'an da wannan ya kawo ba a yi tambayan ba.
In kawai abin da za a ɗauka, ina magana ne kawai abin da za a ɗauka. Ai in za a kiyasi malam, ba sai abun ya zo asin da asin yadda ya faru ba. Sai a ce ai a wancan karon an faɗi kaza, sunan abun magana ne, wannan kuma sunansa magana ne, kuma an yi wancan don a nemi mafita ne, wannan kuma ya kawo mafita ne. Kaga duk sadda illa ta zama ɗaya, hukunci ɗaya ke zama. Wannan shine abun da muka amfani da shi kawai.
Kamar yadda ya zo in limami ya cika sallah, kuka tabbatar kai da kake cikin mamu ya tabbata ka san sallan ta cika, sai shi ya miƙe kuma masa tasbihi, amma ya miƙe, kai bai halatta ka miƙe ba, sai dai ka jira shi ya dawo sallan mutane. Ba amfani, ka za ka yi magana a lokacin.
Wato kasan in kai magana a wannan lokacin za ka rikitar da mutane kuma da yawa. Shi yasa a wannan wurin sukut ɗin ya fi sauƙi. Amma yanzu na ai ka ga liman ɗin kansa yana zaune yana jiran mafita ne. Kaga da bambanci tsakanin wancan ƙabiya da wannan. Wancan ma bai nemi a fitar da shi ba tukunna. Shi har yanzu yana ƙoƙari ne, ransa bai gama fita ba, bai gama mutuwa ba wancan. Amma shi wannan dai ai ya gaza, ya nuna gazawarsa. Wannan daɗewa dogon suman da ya na tahiyyar nan, yana neman ya san yadda wani matsayi yake. Ko ta ƙila yana gudun duk abun da ya zama kuskure. Ɗan adam baya so ya yi sallah ya tafka kuskure a fita na cewa limamin nan jahili ne. Amma da ya tsit aka ce kawai sallama za ka yi liman, to madalla, sai kuma sai ya yadda. Idan za ka gane cewa dama jira yake, matsala ce. A can kuma in ka ce za ka yi magana, ai mutane uku ne a wurin: akwai mai shakku, akwai kai mai yaƙini, ko akwai limamin kuma da yake cikin inda inda. To ka kai kanka in kai garaje, in kai wani kuma yayi saɓani naka, ka shiga shakkun kuma. To a bar shi kawai a lokaci ya shiga da sai garansa ya gama fita, yauwa kaka ƙarfinsa ya ƙare, sai ya dawo a maganar gyara. Allahu a'lam.
Labarin wannan malam.
Na'am.
Ya zama to raka'a na biyar da ya kawo. Shi wanda ya jira shi ya dawo. Da ya idar da sallah sai ya ce na yarda.
Kaga nan ma wata maga, kaga abu ne wanda ke cikin ransa. Ana magana mudakala ta Muhammad ta yake sosai. Wataƙila shi liman wannan jajircewa da yayin nan yana sane da wani ilimin da ba ku da shi, shine fa zaka su ta farko ya zare. Kai wannan ma akwai ihtimalin nan, magana ne mai kyau wannan. Wai me yasa ba ku kawo irin wayannan tambayoyin a gidan sai ku bani da mata? Ɗaliban ilimi kuna nan, ko dai magana ce take motsa magana. Abin da na gane, magana ce take motsa magana. Na a an kaji abin da suke yin ai kace mene?
Kamar yanzu mai saki uku, an Saki ɗaya. Sai inda ya ƙare, har inda ya ƙare bai mayar da ita ba. Sai aka yi sabon aure, wannan saki ɗaya da zana cikin lissafi.
A Malikiya da Shafi'iya har yana nan. Abu Hanifa suka ce a ba lissafin abin da ya wuce a maganar saki. Na fi na tabbata za ku fi ɗaukar wannan. Shi Abu Hanifa in abu ya wuce a goge kawai. Sai dai an yi shi dunkule.
Kamar Malam Muhammad ya ce shi ne mai yake ne ya da raka'a ɗaya, ku kuma ba ku tashi kuka miƙe ba. Za ku dawo da raka'a ɗaya.
A dole mana. Daga ta kun tabbatar ya yi kayan ya ta zama ta kuma yadda ya zare ta haka haka ta zaro gare ku. Yawo.
Ai ina ga ba mai shakku ma kan kusan mai aka gari ma kusan kan wannan magana yake.
Ƙwarai da gaske. Shakku sai dai duk da gaskiyar magana a can ɗin, wato shakku baya kore yaƙini, shi kuma yana nan zaman kansa yake. Na shakku bai kore yaƙini, yaƙinin farkon nan sai dai in wani yaƙini ya zo ya kore shi, saboda shakku bai girmi yaƙini ba. Wanda yake kan tabbas to kokonto ba zai zo ya kore tabbas ba, sai dai wani tabbas dai ya zo ya kore tabbas, don su kan dama da kafada da kafada suke yi. Allah ka fahimtar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Irin cin mutane da aka kama shi ba. Ya yamma ga
Waye ne? Me ya faru da shi? Ciwon Fulani? Me ciwon Fulani, jama'a?